Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sana'a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, wato akwai kisan kai da aka yi a unguwar Gaida 'yan kusa, wanda kisan kai ne kisan gilla, wanda kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Salman Dogo Garba, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa lakabi da dogon aiki, ya ba da umarnin cewa mu ja hankalin al'umma domin suna kula da waɗannan abubuwa ana kiyayewa. Duk wanda ya ce ka zo wani guri ka same shi, maganar siyan fili, maganar mu'amala ta kuɗi, ka tabbatar ka je da wani yawa shakikinka wanda ba za a cuce ka tare da shi ba, saboda yanzu a abubuwan ne sai ana kula sosai ana kiyayewa. Akwai rahoto da muka samu ranar 29 ga watan tara na wannan shekara ta 2024 akan cewa wani magidanci mai suna Ɗahiru Musa, ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Ɗorayi, an neme shi a rasa, wanda kuma tun daga nan sai ake zargin cewa akwai yaransa mai suna Aliyu, an ce shi ya kira shi kiran ƙarshe, wanda kuma tun daga nan ba a ƙara ganin shi ba. Wanda kuma washe gari, wato ranar 30 ga wata, aka kamo Aliyu, aka fara bincike a kansa. To Aliyu Adamu, ɗan kimanin shekaru 32 da ke unguwar Gaida, an kamo shi, wanda bincike kuma ya kai ga kama abokin Aliyu mai suna Mubarak Abdulsalam, ɗan kimanin shekaru 20 da ke unguwar Mandawari, da shi ma abokinsa gashi nan mai ade sau mai suna Sadiq Sunusi, ɗan kimanin shekaru 19. Bincike ya tabbatar mana da cewa waɗannan su suka aikata wannan aika-aika, kuma babban dalilin da ya sa shi wannan Aliyu na farkon ya yi sanadiyar kisan mai gidansa ta dalilin bashi guba, sannan kuma da bai mutu ba suka yi amfani da wukake da shi da Mubarak suka yi ta caka masa har sai da ya mutu, suka ɗauki gawar suka je suka jefar a wani kango. Wanda daga baya kuma bayan an kama Aliyu, shi wannan Mubarak ya ɗauko wannan mai adai sau abokinsa, suka sai fetur aka je aka ƙone wannan gawa domin a batar da wannan kisan kai. To a babban dalilin da yasa ya mana bayani ya aikata wannan, shi mai gidan nasa akwai takardar fili a gurin shi tasa, wanda ga takardar filin nan, wanda kuma dalilin takardar filin da ya ga yana da ita yana so ya mallake ta a kusa da gidansa, ya ga cewa kawai bara ya yaudare shi ya zo ya kashe shi, wanda an samu wayar marigayen a gurin shi da ATM ɗinsa. Waɗannan wuƙaƙen ne aka sa su a nan saboda shayi na bincike aka rufe su. To ga su dai a taƙaice za ku ji daga bakin shi. Mazo kusa, kai min magana da ƙarfi. Me sunanka?
Aliyu Adamu.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
A Gaida.
To ba mu labarin ga ka a Bompai, me kai?
Kisan kai muka yi.
Wa ka kashe?
Alhaji Ɗahiru.
Ya kuke da shi?
Mai gidana ne.
Me kai ka ga yin kisan ka?
Wallahi san zuciya.
Na?
San zuciya ne akan takardar fili.
Takardar fili?
Eh.
A ina filin yake?
A can Gaida.
Na waye?
Na sani.
To kai kuma me dalilin kisan ka?
San zuciya wallahi.
To ba mu labari ya aka yi kisan kai din.
Mun mai waya ne za mu haɗu da shi daman a ranar, sai ce mun eh za mu haɗu, muka tafi da shi Gaida gidana, da ni da na tafi da shi gidana. To kafin mu tafi gidan mun haɗu da Mubarak, na gaya mai tuntun ya san.
Waye Mubarak?
Shi wannan.
Eh.
Ya san abin da za a yi, na bashi kuɗin mota, daga nan ya siyo guba ya taho da ita a gidana, muka bawa shi Alhaji Ɗahiru a cikin abinci tuwo ya ci, ya fara ciwon ciki. Daga nan muka ga bai mutu ba, ni da Mubarak muka ɗauko wuƙa muka caccaka mai har sai da muka ga ya Ga su nan.
Ina wuƙaƙen? To daga nan kuma fa?
Daga nan bacin ya mutu muka nannaɗe shi a leda da buhu, muka cilla shi bayan gida muka ajiye shi.
Suna?
Mubarak Abdulsalam.
Da ƙarfi, suna?
Mubarak Abdulsalam.
Shekaru?
20.
Unguwa?
Mandawari.
Ka ji abin da ya faɗa?
Ina ji.
Haka dai ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kai kuma wace rawa ka taka?
Eh, tabbas.
Bayan an kama Aliyu.
Ya kira mu a waya, mun je ni da abokina mun ƙona shi.
Da kai da kuka ƙona shi, wa kuka ƙona?
Gawar da aka kashe.
Da kai da kuka ƙona?
Ni da Abubakar.
Ina yake?
Gashi nan.
Da me aka yi amfani wajen ƙona gawar?
Da fetur.
Na?
Da fetur.
To me dalilin ƙona gawar?
Shi ya kira mu ya ce mu ƙona.
Suna?
Sadiq Sunusi.
Shekaru?
19.
Unguwa?
Mandawari.
Sana'a?
Dan Sau.
Wannan waya kusa da kai?
Mubarak ne.
Ya kuke da shi?
Abokina ne.
Me ya haɗa ku abokantaka? Me sana'arsa?
Dan sau yake gashi.
To kai wani gudunmawa ka bayar?
Ni gudunmawar da na bayar, ni na kai Mubarak ya ƙona shi.
Da me ya ƙona shi?
Da fetur ya ƙona shi.
Ka ji bayanan da ya faɗa kanka akan cewa ka riga ka san duk da wannan shirin.
Na sani.
Kamar yadda ku gani yanzu haka dai zan ce kusan binciken ma ya kammala, kuma ana kammala za mu gurfanar da su a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada. Muna amfani da wannan dama biyu godiya ga al'umma na adoyin da kuke yi. Tabbas a jihar Kano zai wahala kaga irin aikata aiki irin wannan kaga mutum bai zo hannu ba. Shawarar mu dai mutane su kiyaye, sannan kuma ku kuna kula duk inda kake bin mutum kuɗi.
Ya ce wai ka je wani guri can daban ka je ka karɓa gida wani guri kai kaɗai, ko kuma irin wannan sauga ta rayuwa mu'amala a ce a jaka wani guri daban, gaskiya a kula inda dama dai a samu abokanai shaƙiƙai a tafi da su don gudun faruwar irin waɗannan abubuwa. To ga ɗan uwan wanda abin ya faru da shi, za mu ji ya kaji da wannan abu ya faru da ɗan uwanka.
Gaskiya na ji ba daɗi fiye da yadda ake tunani.
Na?
Na ji ba daɗi sosai.
Me kuke buƙata?
Muna so a bi mana hakkinmu.
Ya kaji da bayanan da suka yi da kuma kai kanka abin da ka gani ido da ido?
Gaskiya ina jin ban san da yadda zan misalta abin da nake ji ba. Ina jin abin kamar ba a
To da zarar mun kammala bincike kamar yadda na faɗa, za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Jama'a, assalamu alaikum.